أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 15 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda yake daidai a wannan lokaci zamaninmu muna fassara suratul wato Hajji. Mun fara shi tun daga bara, amma saboda ƙarancin ilimi ba mu samu mun ƙarasa shi, muna bibiya a hankali. Allah ka ba mu ilimi mai albarka.
Amin.
Allah ya ba ku ilimi mai albarka.
Amin.
Masu shauraro su ma Allah ya ba su ilimi mai albarka.
Amin.
Da ni da ku da iyalanku da dukkan ainihin masoya Annabi Muhammad, Allah ya haɗa mu cikin aljannan Firdausi, ko jannatul Kuldi, ko jannatul Na'im, ko jannatul Ma'awa.
Amin.
Duka aljannan da Allah ya bamu, wato adalcinsa ne ya bamu aljanna. Muna roƙon Ubangiji Allah ya mana nesa da jahannama, Allah ya mana nesa da haba-habu, Allah ya mana nesa da hawiya, Allah ya mana nesa da saƙara.
Amin. Amin.
Ko kuna so? To a bi maza, wato a yi ma mazaje biyayya, sai Allah ya muku nesa da jahannama, Allah ya muku nesa da saƙara, Allah ya muku nesa da wato hawiya. Duk wanda ta kyautata ma mijinta, ta yi masa farin ciki, wato ta faranta mishi rai, ko a waɗanda suke jina a social media, ko waɗanda suke jina wato a cikin tele, wato Faransai kenan, tele, television, ko?
Na'am.
Wato wanda suke jina da waɗanda suke jina a kafafen rediyo, bukatanmu, addu'anmu, muna so mu samu lada sanadiyan masu sauraro da masu aiki da abin da muka faɗa. Muna roƙo sanadiyan ku sai mu samu rahaman Allah. Muna roƙon Ubangiji ya ba mu rahama da dukkan waɗanda suka kasance al'umman Annabi Muhammad. Jiya mun fara maganganu akan wato waɗansu asirran da Ubangiji ya yi, wato wanda ya kamata idan za su ji tsoron Allah, ko kuma inda za su ga irin hikimomi da mu'jiza da baiwa da irin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya shirya ma dabbobi. Sai muka ce daga ciki waɗanda suka yi kwasa-kwasai ko a Unimaid, ko a UJ, ko a BUK, ko ABU, ko ATBU, ko Federal Technology, wato FUTY da Plapoli Da kuma sauran polytechnic da muke da su da waɗanda suke fannin scientist, muka ce ya kamata idan suka kalli halittar ƙuda, ya kamata wato su ƙara cewa lalle su gaya ma mutane lokacin da suke lecturer, wato suke lecture, suke gaya ma ɗalibai, su ƙara gaya musu girman Allah, saboda Allah ya nuna shi mai girma ne kuma shi mai halitta. Har muka ce wato daga cikin irin mutanen da muke so su ƙara dubi, sun duba amma su ƙara dubawa, masu imani daga cikinsu, kamar scientists da kuma wato psychologists da kuma veterinary doctors da kuma geologists. Muka ce so su mai da wato hankalinsu, su ƙara dubawa, su ƙara hanga. Sun sani amma su ƙara, saboda wato hikimomi da Ubangiji ya yi. Muka ce daga ciki wato ita wannan dabba ƙuda da Allah ya yi magananta, Allah yana so ya yi magana da mutane. Duk da ita ƙuda, scientists suna gani agent ne, ita agent ne na cuta, wato ita wato dillaliya ce mai kawo cuta. To amma muna so su ƙara dubawa da nazarinsu da suka duba a kwalba, wato kwalabansu da suke dubawa, suke duba waɗansu irin bacterias da waɗansu irin cututtuka, su ƙara godewa Allah. Mu ma mun gode, amma mu ma mu haɗu da mu da su mu ƙara godewa Allah. Daga cikin irin abubuwan da ya kamata wanda za su ƙara mai da hankali, kamar irin mutane wanda suke anatomy, kamar anatomy da technician lab, waɗannan su ƙara kula da wato asirran Ubangiji da ya yi akan dabbobi. Technician lab da kuma scientist lab, waɗannan su ƙara wato mai da luransu a wajen abubuwan da Ubangiji ya yi na daga cikin halittun da muka buga. A kalla mun yi magana muka ce akwai sarauniya daga cikin zuma, jiya mun yi bayani. Muka ce akwai wakabi, wakabi daga cikin zuma, duk daga cikin zuma ake cirewa. Wakabi wato sarauniya ita ce shugaban zuma, wakabi ita ce kuma wato mai saƙa, ita ce wakabi. Haka scientists suka ba su sunaye. Hakan nan kuma akwai drum, to drum su kuma ita ce wato masu zuwa su je su tsotso fure, su tsotso fure su kawo. Kun gane ko? A factory ɗin kuma masu saƙa su wakabi su kuma su yi saƙa. Da wannan ne muka ce muku a karatun baya, Turawa suka gane cewa ita zuma saboda basiranta, wato da iliminta da suka gani na ƙoƙarinta, babu cikin halittu, babu halittan da ya kai zuma iya saƙa. Da wannan ne kamfanoni na atamfa wanda ake cewa Super Was, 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 Super Was, Super Holland Was, oho, duka dai Was Was ɗin nan sun ɗauko ne aro daga sunan zuma, wato daga saƙa da zuma yake yi, design. Duk da design ɗin suna yin kowane every month, kowane wata, wato suna sake latest design. Ina fata an gane, ga wanda Allah ya bashi wadatan duniya ya san da wannan. To shine muke cewa daga cikin halittun da Allah ya ambata, jiya mun fara ba mu gama ba, shi yasa sai na tsaya. Kun gane ko? Na ce ku bi ni bashi in ƙarasa ko kuma in ci gaba da aya na gaba. A ƙarasa ko? To a cikin na gaya muku a karatun jiya, akwai wanda aka yi musu azaba da kwaɗi, akwai wanda aka musu azaba da ruwa da ƙwarƙwata, akwai wanda aka musu azaba da fari, akwai wanda aka musu azaba wato da jini, akwai wanda aka musu azaba da cikowa ko? To waɗannan duka Allah ya faɗa kuma a cikin Alƙur'ani sunayensu ya faɗa. To amma abin da ba mu faɗa ba shine suratun Namli. A Namli wato zuma mata ne sarauniya, mata ne wato shugabanni. Ina fata an gane. Da wannan ne turawan yamma babu laifi suna iya saka shugaba mace. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, to su ba ruwansu, saboda su a dokokinsu suna iya sakawa. Hakanan kuma tun da dama ai tsari ne na shugabanci, ba tsari ne na addini ba.
Bellentana a ce na addini ne, in na addini ne a sa shugaba namiji, amma idan ba na addini ba ne ko mace aka saka, wannan babu laifi. A zamanin Saidina Umar ya saka shugaba na mace, amma sarkin kasuwa, har wani ya mata feleke, aka ɗauko shi aka kawo shi ƙara wajen Saidina Umar. Saidina Umar ya ce hukuncin da ta yi ya yi daidai, saboda haka algus da ya yi manononsa ya kawo kasuwa, ta ce ba za a sai da nono a kasuwan da take shugabanci ba, kuma ba za a sayi nonon ba. Da haka ya koma da nonon, ko ya sha kayan shi, ko ya tuntsira ya zubar, ko ya san inda zai yi, amma a wannan kasuwa da take shugabanci bai isa ba. Don haka ta nemi hukunci wanda za ta yi. Abu na biyu na ƙarshe wanda zan faɗa shine, idan kun kalla kun ga ƙuda, mun faɗi magana ƙuda ita ce take da wani abun ban mamaki. Lokacin da aka yi barbara tana reserving wato maniyin ta ɓoye a wani wuri, duk mun faɗa. Sa'annan lokacin da take so a ƙyanƙyashe, kwanaki mai nisa idan ana zafi, ƙuda ya yi kwana 28, bayan kwana 28 sai ya mutu. Amma idan ana sanyi kwana 35 ƙuda yake yi a duniya kakaf. Amma shi ƙudan zuma da muka yi magana, muka ce waɗannan mai sarauniyan ita tana iya yin shekara 10 kafin ta mutu. Ina fata an gane, kaga tana samun nisan kwana. Maganan da muka faɗa muke summarizing kaɗan, muke ɗan maimaitawa. Sai wato sauro, sauro muka ce sauro tana yawo, za ta yi yawo ta je ta duba ina mace mai ciki, kuma ta fi amfani da jini wanda O positive, O positive, ta fi amfani da jini O positive. Duk inda mace take kwance, idan ga mutane guda 10, ga duhun hadiri, ga duhun dare, ga duhun ɗaki, NEPA sun ɗauke wuta ko kuma an kashe wuta, amma sauro za ta zo a second, ba wai a mintuna ba, a second ɗaya a wannan duhu guda uku za ta zo, za ta yi scanning take. A second ɗaya za ta je ta duba vein, wato jijiya da yake jikin ɗan adam ta inda ake zuƙan jini, ta kafa ta zuƙi jinin da za ta zuƙa. Ina fata an gane. In ta zuƙa ɗaya gefen kuma ta tsitta, tana da wani haka, wato waɗansu ƙari guda uku, ɗaya sai ta danna kuma sai ta soka poison da take so ta soka, ta soka malaria. Ina fata an gane. To don haka mata masu ciki ku yi hankali, a samu mosquito coil a kunna, ko Rambo paper, ko shelters, ko mobile shelters, ko total shelters. Ga sunan suna nan iri-iri maganin wato kashe wato sauro, ko kuma a samu wato net, wato gidan sauro a sa mata, saboda idan ya sa mata malaria zai je ya taɓa yaron da yake ciki. Idan malaria ya yawa kuma yana iya kashe mata yaro. An dan haka ku mata ne, shi yasa na faɗi wannan, ku kiyaye waɗannan domin zai muku amfani, kuma zai ma maza amfani, kuma zai rage sauƙi ga amfani. Don haka idan ya zo ya duba sauro a cikin saƙon ɗaya, in ya duba bai ga mace ba, bai ga mace mai ciki ba, to sai ya cije wanda yake so ya cija, ko namiji ko na mace, wannan kuma ba a zaɓa, sai ya zaɓa. Amma in dai akwai mace mai ciki, to mace mai cikin yana iya ganewa duk duhu, ga duhun dare, ga duhun hadiri, ga duhun ɗaki, da ya zo mutane sun kai 100 ne, amma wajen mai ciki ya gane mai ciki. Shi yana iya ganewa idan mace tana da ciki wata ɗaya yana iya ganewa, sati 2 yana iya ganewa. Amma mu a likitance, a scientist a yanzu bincike sai an je gaba, ko a ga alaman mace tana amai, ko a ga idonta ya yi fari, ko kuma a ga alamanta tana tufar da yawu, ko kuma alamanta tana ƙyanƙyami, ko kuma a ga alamanta tana jin waɗansu cututtuka, wato gaɓoɓinta ko ina, wato tana jin damuwa. Amma shi sauro da ya zo a cikin saƙon guda zai gane wato jininta kaza ne, kuma ita mai ciki ne, kuma zai gane ita matan nan tana da ciki, ba sai an gwada ba. A takbir! Wannan Ubangiji ya kamata ku gode ma Ubangiji ni'imomin da Ubangiji ya yi. A sauro kadai Ubangiji ya yi wannan. Wannan shi yasa na kira waɗannan veterinary doctors, waɗannan su gane cewa lallai Allah ya yi abun ban mamaki a cikin waɗannan abubuwa na sauro. Sai abun da ban faɗa ba kuke bi na bashi a namlu. Ko? Me kace?
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
To.
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Gashi can, gashi can, gashi can.
وورث سليمان داود.
Me faru?
وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Ya yi dogo Alaramma. Ya ayyuhan namlu udkhulu kawai nake so.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Wato sai hatta iza atau ala wadin naml, har Annabi Sulaimana ya zo gidan tururuwa. Waɗansu malaman tarihi sun ce wannan Annabi Sulaimana ya taso daga Baitul Muqaddisi Qudus, daga wurin ya taso ya zo Ta'if. Ta'if wato kamar yadda nake muku misali, Ta'if state ne a garin Makka, Saudi Arabia. Kuma shekaran baya da ni da Alaramma ina buga wannan misalin, Alaramma Musa, Alaramma Ismaila, ga Hamza editor, mun je sun gayyace mu za mu yi lecture a Riyadh. Akwai musulmanmu a baƙaƙen fata sun gayyace mu mu je mu yi wa'azi. To dalilin zuwa mu Riyadh, to sai muka ce bara mu hau jirgi ba, bari mu bi ƙasa tunda ba mu taɓa bi ba, bari mu bi ƙasa mu ga hanya mu kashe ƙwarƙwatan ido. To a tafiyar mu ne muka ga ainihin wato Ta'if ɗin. A wajen ne muka ga Ta'if ɗin. Ta'if ɗin yana da kyau ƙwarai da gaske, amma in muka zo akwai bincike da muke yi wanda za mu gaya ma ɗalibai na littattafai. Saboda haka za mu je mu yi research a Ta'if ɗin ma, wato mu je mu ga ƙuru da ƙuru, mu ɗauka muku a yanar gizo mu baku, kuma mu zo mu karanta muku a wajen tarihi. Allah ya muku albarka.
Amin.
To a waɗansu malaman tarihi suka ce su suna ganin Annabi Sulaimana ya zo Ta'if ne, a daidai Ɗa'ifa ne ya ga wannan tururuwa ɗin ta yi wannan magana. Wasu kuma suka ce a'a, tururuwan nan dai wato ita dai wato dabba ne mai abun ban mamaki. Gashi daga ciki ita ga abu guda bakwai take da shi. Na farko tana da sojoji, na biyu tana da kafinta, na uku tana da masu gadi, na huɗu tana da wato kama a ce CIB, kama a ce masu wato masu leƙen asiri, kun gane ko? Akwai su. Sa'an nan na huɗu ko na biyar, na biyar akwai gidan gefen gidan tsoffi, na shida akwai gefen gidan yara, na bakwai akwai gefen gidan masu mulki. A takbir!
Allahu akbar.
Wannan tururuwa ita ce da wannan. Kuma gidan tururuwa ku in kuna kallo, mu in za mu ganta, za mu ganta upside down ne, amma ita tana fara madadin a fara gidan daga sama, daga ƙasa take farawa. Kun gane? Masu bincike suna so su gwada tururuwan nan yaya basiranta yake da fasahanta. Sai suka je ƙofan gidan tururuwan, amma daga waje akwai masu leƙen asiri. Saboda haka sai suka ɗauko abinci sai suka barbada. Da suka barbada abinci, suka barbada abinci, su masu leƙen asiri na sai suka koma, sai suka je suka ce ai ga abinci, an samu abinci fa, maza maza a zo a ɗiba. Sai aka ɗibo kuma masu jido. Da aka ɗibo masu jido aka fito, kafin masu jidon nan sun ga lokacin da suka koma waɗannan tururuwan, to kafin su dawo sai suka ɗauke abincinsu. Mutanen sai suka ɗebe, masu bincike ne, sai suka tsine abincin. Da suka tsine da sai ta je ita kuma da suka koma sai suka je suka faɗa musu ga abinci fa ya wadata ya zo har ƙofar gida, ku zo mu ɗiba. Sai aka ɗibo masu jido, an zo an yi jerin gwano, wato ana zuwa, ana zuwa, aka zo su kuma waɗannan mutane masu bincike sun riga sun tsine abincin. Sai suka ce ma tururuwan ina abincin? Ce to anan dai na ga abincin. Suka ce ƙarya kike yi. Sai suka koma, da suka koma shikenan, to sun zo tana gadin kuma sai aka sake kawo abincin aka barbada. Sai ta sake komawa ƙasa, sai ta je ta gaya musu ai ga abincin na gani. Aka koma aka je aka gani, aka ɗibo masu jido. Ana zuwa kafin masu jido su zo aka ɗauke abincin. Da suka zo ba su gani ba, sai aka saka sojoji suka kama ta cewa ta yi musu ƙarya, za a je a mata hukuma. A takbir!
Allahu akbar.
Waɗannan daga cikin halittu ne na Ubangiji ƙanana, amma abun ban mamaki suna tafiya tare da su. To shine Allah yake faɗa a nan, ya ce ai in waɗancan masu tarihin sun faɗa muku ba ku yadda ba, ku makaranta Alƙur'ani, ai ya ayyuhan namlu, ya ku tururuwai, shi singular ne bai da jam'i. Kaman a ce wato yara, kaga yana da yaro, yara kaga yana da jam'i, littafi, littattafai kaga yana da jam'i, tuwo, tuwaye kaga shi ma bai da jam'i. So saboda haka tururuwa singular ce, in za ka ce tururuwai kaga bai yi daɗi ba. Ina fata an gane. To saboda haka sai Allah ya ce ya ku waɗanda
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم، يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Hatta iza atau ala wadun naml, Annabi Sulaiman yana tafiya da runduna, ga dabbobi, ga dawaki, ga aljannu, ga tsuntsaye, ga masu tafiyan kafa wanda an zaɓe su masu ƙarfi ba sa gajiya, wannan ƙwararru ne. Saboda haka ana wannan tafiya an yi convoy irin na Annabi Sulaimana, ga gwalagwalai an saka, ga kujeran mulki, ga ainihin wato sandan gold, ga ainihin wato kujeran gold, ga ainihin duka lokacin shari'ansu su ba a hana ba. Ina fata an gane. Annabi Sulaimana ga masu tsaro, masu gadi, akwai masu gadi daga cikin mutane waziransa, akwai masu gadi daga cikin aljannu, akwai masu gadi wanda suke gadin dabbobi, aljannu, akwai masu gadin aljannu, akwai masu gadin tsuntsaye, akwai shugaban tsuntsaye, akwai shugaban aljannu, akwai shugaban mutane. Annabi Sulaimana shine sarki, Annabi Sulaimana shine annabin Allah, Annabi Sulaimana shi attajiri ne mai kuɗi, Annabi Sulaimana ya gaji mulki. Annabi Sulaimana su 19 shine wanda ya bayyana a duniya aka san shi, ya zama popular, ya zama celebrity, an ji yadda kuke faɗa. Amma abin da nake nufi ya zama annabin Allah. Ina fata kun gane, na faɗe shi yadda za ku gane ne, sorry to say, wato na faɗa ku yi haƙuri. Abin da nake so in cire muku shine a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi Annabi Sulaimana, kuma Annabi Sulaimana shi ma yana turbal la ilaha illallah Dauda Rasulullah, la ilaha illallah Sulaimana Rasulullah. Daga bayan haka Annabi Sulaimana mulki ya ƙare, wato annabta ya ƙare. Daga nan ɗan shi ya gada, ɗan shi ba annabi ba ne. Mun faɗi labarin shi a kisan annabi, a kisan wato a suratul Isra, wanda za mu ci gaba domin ba mu ƙarasa shi ba ko? To abinda nake so main point ko kuma muhalli shahid, abinda nake so na cire a nan, tururuwan sai ta yi magana. Kaga su suna da shugabanci. Na faɗa muku waɗancan ta je ta gaya ma 'yan uwanta ga abinci ku zo ku ɗiba. An je an ɗibo masu jido, za a ɗiba, za a ɗiba bati. Wa man taraka bati fahuwa.
Sidda.
Kai mutane akwai so, ai ba za ka gane mutane da son batin ba. Sai an kawo biskit za a raba ko kuma za a kawo wani abu, wata sai ta ɗiba uku. Wallahi ba laifi kika yi. Ku kiyaye waɗannan abubuwan, ɗan ƙanƙanin abu zai kwashe miki lada. Ku bari a ba mu mutane kowa ya samu ɗaɗɗaya, in an ga dama, in kowa ya samu, kowa ya samu, in kun ga dama in kun ɗiba ko goma goma ma ku babu laifi. Amma laifi ne a addini. Mu dai mun ba ku satan amsa, mun gaya muku shari'a. Ko ba gaskiya bane an rama Ismaila?
Hakun, haƙun.
Ismaila ya ce haƙun. Menene fasara haƙun? Ni ban sani ba. Eh? Yawa.
فماذا بعد الحق إلا الضلال.
Allah ya ce menene bayan faɗan gaskiya in ba dai ɓata ba? Bayan faɗan gaskiya sai me? Sai ɓata. Ko kana da wani ta cewa? Ya ce babu. Tururuwa suna da basira. Ta ce ya ku ‘yan uwana, ni ne nake gadi, ku kuna ƙasa kuna gidaje, kowa na gida. Ni yau ni ne da duty, ni ne nake da duty safe. Don haka kuma ga Annabi Sulaimana yana zuwa, na ji dirinsa kuma na hange shi yana tahowa. Shi baya zalunci, annabin Allah ne. Amma mun yi ƙanƙanana a ƙasa, duk wanda ya yi shanya ya kwashe shanyansa, duk wanda ya yi wani ajiya ya kwashe abincinsa. ‘Yan yara a ɗibe su a ɓoye su a ƙarƙashin ƙasa. Idan ba haka ba ga Sulaimana yana zuwa da runduna, in shi bai taka ku ba, convoy ɗin shi bai taka ku ba, na baya za su iya zuwa su taka ku, alhalin ba su sani ba. Alhalin shi Annabi Sulaimana in ya sani ba zai bari a taka ku ba.
Shawara da zan baku a matsayina mai gadi, wanda kuka sa ni nake gadin ku, to ku shiga ɗakunan ku. Kawai sai iska wanda yake bugawa, ba na aljannu ba, kar wata ta ce yar mero ne ta kai. A'a, wannan ne, wannan iska ɗin nan kawai sai iskan kawai sai ya ɗauka, yana ɗaukawa kawai sai je kawai fir, kawai sai je kunne Annabi Sulaimana. Me Annabi Sulaimana yayi?
فتبسم ضاحكا من قولها.
Allah sarki.
وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Fatabassama min qawliha, sai Annabi Sulaimana sai yayi wato bassama shine murmushi.
ضاحكا.
Bahikan, sai ya kyalkyale da dariya, min qawliha, saboda maganar tururuwa. Wa qala, sai ya ce ko?
نعم، رب أوزعني
Sai ya ce Ubangiji ka cusa mini
أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي
game da ni'iman da ka yi gare ni
وأن أعمل صالحا ترضى.
Da kuma wato ka sanya aikina da zan yi ya zama wadda wanda zaka in nayi aikin ka yadda da aikin.
وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin, ka sa ni daga cikin bayi yardaddu, wato shine annabawa, manzanni. Saboda haka sai aka tsaye da rundunar tafiya cat, aka tsaya. To yanzu kun gane abinda bai wanda Allah ya ma tururuwa dalilin ɗauko wannan labari. Mun gaya muku na ƙudan zuma, mun gaya muku na ƙuda wanda bubiɗo, ƙuda bubi, wato ƙuda wanda yake yawo a cikin mutane, duk inda mutum yake rayuwa zai rayu. Mun gaya muku sauro aikin da take yi. Mun gaya muku wato mace mai dako, wato ita ce gizo-gizo, ta yi gida, ta gyara gida, ta dafa jollof rice ko white rice, wato zan baku a zamanance ne, ta dafa abinci mai daɗi, a yi farfesu. To yanzu ke satan amsa da zaki ɗauka a nan, kin ga ba yanzu ba an kabuti ne ba ta je take dafa ma mai gidanta da kuɗinta da komai nata. Ita dai gidan, ita ta ƙera gidan, ga POP, ga concrete fascia, ga ainihin an yi zinkin ɗin gidan, in gidan sama ne, in ma underground building ne, oho, in ma yaye ne, in ma a angle, wato an yi hangin gidan ne, ita ta yi shi. Da ta yi shi, ta saka lantarki, ta saka ruwa, ba ko sisi, ku duba. Ta yi store, ta yi bathroom, ta yi bedroom, ta yi kitchen, ta yi toilet. Ta ɗauko ga gado, gadon bono ko gado arusa ko gado wato menene Italian bed misali, ko kuma gado irin na zamani, ta ɗauko ta saka, ta ce ma mai gida zo ka kwanta, na aure ka, ga kuɗin sadaki miliyan 1, miliyan 2, nage raƙumi, irin dukiyarsu na can, ta ɗauka ta bashi, ya karɓa ya cinye lankwashe, kuma ta zo da ba ruwansa, salun alan ya zo, ta ce ga gado kwanta naka ne. To yanzu ku satan amsar da za ku ɗauka fiƙiyu ya ku mata kenan, ku dinga sayan abu da kuɗin ku yi ma mazajen farfesu. Ba a son mata mai kai, bari in gaya muku wani abu. Duk matan da take sayan abu da kuɗi miji bai sani ba, Allah ta dafa mishi abu, tana surprising, wato tana ba ma miji mamaki, wallahi miji na girmama ta. Allah kuwa. Ko ba ku san da wannan ba, ba ku formula. Kun sani ko? Da miji ya dawo shi bai kawo nama ba, yana zuwa kawai zai samu nama. Ni inda na san matan dama har ragada da suna ma maza. Na yanzu ne 'yan matan yanzu shegen rowa, sai dai su ce me ka ci? Ka ci abu kuwa? Idan kana aurenta ta daina magana me ka ci. Kafin ka aurenta ne ana soyayya. Ana soyayya. Hello baby. Ita ce maka hello baby. Ce na'am. I hope ya na ji ka abun nan. I hope dai ka yi breakfast ko ka karya, ba ita ta kawo ba. Kamata yi ita ta kawo.
In ta kawo breakfast ɗin ta ce ka ci abin da na kawo, amma bata sani ba aljihunsa akwai kuɗi ko ba kuɗi, ya yi cefene ko bai yi cefene ba, akwai breakfast a gidan shi ko babu, ko ɗumame ko ainihin tuwo miyan kuka ko kuma ainihin wato shayi ko Lipton ko Ovaltine ko Milo ko Peak powder ko oho dai gashi nan dai abubuwan da ake breakfast da shi, ko ainihin chips ko kuma ainihin wato rogo ko ainihin dankali yar magama ko ainihin kuma alele. Ƙasa ana karyawa da alele. Wani ma ya fi son karyawa da yar wake, ɗan wake. Ku koya ma mazajen ku wato shirya abinci da safe, ku sabar musu shirya abinci da safe. Idan da kika ga mijinki ya fita bai ci abinci ba, to akwai wani uzuri babba. To kuma yana fitan nan ki buga mishi waya, "Hello baby." Haka kike kiran mai gidanki? Ko "Hello, hello, hello Musa." A ce "Hello."
Darling.
A'a, aka ake kiran mai gida, dan kira shi da wani suna.
Darling.
Ke baki iya ma tsara miji ba ma, ana so a tsara shi. Idan kin yana dawowa gida sai ki ce, ko kuma a waya ki ce, "Ya hadirin soyayya." Ko kuma ki ce masa, "Ya yayyafin soyayya." Ya alalen soyayya. Ko ba ku iya ba soyayya ba mazaje ba. Aka ake ma mazaje. To yanzu bari mu canja salo. A saurara.
An
Wato maza, su maza abinda suke so, wannan abinda gizo-gizo ta yi ma miji, take ma miji ɗin nan, idan kika ɗauki samfurin abu kaɗan daga ciki, kika ɗauki fiƙihun inda za ki yi ma miji, miji zai ji daɗi. To tunda mu mazajen al'umman manzan Allah suna kawo cefene, suna kawo abinci, suna kawo komai, ga wanda kika ga bai kawo ba, Allah bai bashi ba ne. Wanda Allah ya bashi garin kwaki, ki karɓa da hamdala da godiya da albarka. In Allah ya bashi wadata zai ga girman ki, saboda kin ɗaga mishi kafa lokacin da bai da shi, baki dame shi ba, baki faɗa sirrinki a gidansu ba. Akwai wanda in ta tashi sirrin mijinta za ta je ta faɗa a gidansu, ta ce wallahi tallahi haka yi azumin nan, wallahi garin kwaki yake haɗa ni da shi in yi sahur. Ita kuma baban maimakon ta ɗauko garinta ta nemi ta ce ba baban wance ba yar mu wance ba bata za su da abinci, amma bari in ɗan ɗiba garin nan da ɗan na kuɓewa da ɗan garin masara da somolina da ainihin shinkafa ta bayar. Da ta zo sai ta ce kai, in mai gidan yana duwa, baban wane yana dawa, ko irin ma sanda zuwa yaya ya ci abinci. Matan kirki sai sun bar shi ya ci abinci ya komai ake faɗan damuwa. Yana zuwa zai ce kaga wance a gida ko? Ce a ni ban ganta ba. Ai tana nan ta zo. Matsiyacin yana nan ba cin sha ba na shin na gobe, baka ga ta kunjeme, ta kwaikwaile, ta lallace, ta suɗe, ta a'a ta zama robot. Ai ba haka ake yi ba. Ki ɗauka abinci ki bayar. Mu a addinin musulunci abin da ya karantar da mu, in ka ga mutum yana cikin talauci, idan kana da abin da zaka bashi wanda zai fita talauci ka bashi. Idan babu, ɗauko wani abu kankani ka bashi. Idan babu, yi mishi shawara mai kyau, amma ba murna za ka yi Allah ya ƙarasa shi cikin bala'i ba. Ya yi saɓani da matan, na san irin wannan matan babu a Najeriya. Idan sun ga wata mata tana cikin wahala sai su ce kaɗan mata fara gani, matsiyaciya. Sai su yaka da baki, kaɗan mata fara gani, matsiyaciya. Ɗaya kuma bakinta har kuma tun rawa yake yi. Ba daidai ba, ba kyau. No condition is permanent. Babu wanda zai ce ya zauna a cikin duniya, rayuwar duniya ɗayan biyu ne. Ko ba ka yi arziki ba, ko ka zauna cikin abinci ko yaushe, ko kuma ka zauna cin na yau na gobe daban, na jibi daban. Ko kuma a tashi a matsatsin rayuwa, a ƙarshen rayuwa a samu arziki, ko a tashi a wadatar rayuwa, a ƙarshen rayuwa arziki kuma ya zama akwai wahala, rayuwa akwai wahala. Wannan haka ɗan adam yake.
لينفق ذو سعة
Me?
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Na'am.
لا يكلف الله نفسا إلا ما أتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah ya ce liyunfik, ku ciyar, mazaje ku ciyar, zu sa'atin min sa'ati, ku ciyar gwargwadon samun iko. Kada masara kake da shi, matanka ta ce ba za ta ci masara ba, a dalilin masaran, rashin masaran ka je ka shiga kinafin, ko kuma a dalilin rashin abinci mai kyau ka ce kana so sai ka kawo mata daɗi, ka je ka shiga sata, ko ka shiga robbery, ko ka shiga 419, ko ka shiga zalunci, ko ka shiga handama, ko ka shiga babakere, ko ka shiga wato algush. Wato kada ka yadda da wannan. Mace, mata ba a iyar musu. Mata ka yi abun da daidai gwargwadonka. Mace, Hausawa suka ce mace ba ta son daɗi. Ni dai ba ni na faɗa ba. Wato bari in gada muku wani assignment. Babu irin wannan matan a Najeriya, amma in dai mace ne, wallahi in ka juri dafa mata kullum, kana kawo mata basmati, shinkafan basmati yar gwamnati ko, to kana kawo mata kullum ko, sai ta ce maka ni wallahi na gaji da basmatin nan, ni yanzu abinda nake sha'awa tuwon masara. Amma kuma idan ka kawo mata tuwon masara kuma sai ta sake cewa ni na gaji da tuwon masara, kullum tuwo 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 tuwo, ni na gaji da shi. Mace ne take da irin wannan sifa. Ba za ta duba ba cewa ga wata ba tana neman tuwon bata samu ba, ga wata ba tana neman kunun bururuma bata samu ba, kunun da wato kunun datsa bata samu ba, ga wata ma tana neman garin kwakin wallahi bata samu ba. Akwai matan da wallahi tsabar rufa asiri ma maza, wallahi tun da safe ba za ta ci, babu abincin da za ta ci, amma da haka kawai da ta zauna da yunwa sai ta ce bari ta yi ɗore ta yi azumi. Wata kaganta ta rame, wallahi ba ta rame ba ne, wata tausayi, wata wahala ne. Amma ku madadin ku je ku taimake ta, yan uwanku musulmai, almusulum aku musulum, musulmi dan uwan musulmi ne. Amma abin da za ku tambaye ta daga kun ganta, ku je ku ɗauko mata wannan ƙawa ta ɗan kawo mata mudu 2, amma nata ba na mai gida za ta sata ba. Ta ɗauki wannan kuma ta ɗauko masara ta bata mudu, garin masara mudu 3, wannan mudu 1, wannan mudu 2. Duk inda mutum 10 suka ɗauka suka bata, ta samu abincin wata ɗaya. Amma sai a zauna a yi ta maganganu. Yanzu bari in muku wani assignment. Yanzu idan kana so ka yi rabo, idan aka kawo abu ka raba ma mutane 12, to idan ka zo in ka ga dama kar ka sa kai a kanka a ciki, ka raba dukka su ɗauka. Sai ka ce in an ce to ina naka, ka ce babu, ina raba muku. A cikinsu akwai masu imani. Mai imani daga cikin zai ce a ai haka bari in gutsura maka, sai gutsura ya baka. To wani baya yin abu sai ya ga wani yayi abu. Kun gane? Wata ba za ta yi abu ba sai ta ga wata ta yi abu. Saboda haka in wata ta ga ta yi din, sai ta ita ma sai ta ɗauko ta bayar, wancan ma sai ya bayar, mai rowan ma ta bayar, mara rowan ma ta bayar, ƙawon mai rowan ma ta bayar, mai so ta bayar ta bayar. To 12 nan in suka tara maka sai ya fi nasu duka. Aka ake zaman duniya da dabara da hikima. Idan ka ƙi kanka sai Allah ya soka, in ka ƙi abun hannunka sai Allah ya ƙara maka. Marowaci ba rowa ma mutane ke yi ba, yana hana kansa ne.
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Allah ya ce duk wanda ya rowa ma kansa, wanda ya rowa ya hana wani, ya hana musulma, ta hana musulma ‘yar uwarta, baiwar Allah, ko gajeruwa ko doguwa baiwar Allah, ko mai jiki ko mara jiki baiwar Allah, mai bin alƙur'ani, mai karanta alƙur'ani, mai karanta hadisi, mai ma mijinta biyayya. Allah in ka yi mata rowa, Allah ya ce baka yi mata rowa, baki mata rowa ba, kin ma kanki rowa ne. Allah ya ce albarkacin kyautata ma mutane da za ku yi, sai mu ɗauko arzikin mutane mu danka a hannunku, sai ku dinga raba ma mutane, kuna bayarwa, kuna bayarwa, kuna bayarwa. Kun gane ko ba ku gane ba? A ƙara wani bayani. Don haka a yi ƙoƙari cikin Ramadanan nan a taimaka ma mata waɗanda ba su da shi. Ai ko kai mu maza ma, ai mata su suke da ƙwaƙwafiya. Yanzu namiji, kuna makwabtaka da namiji da namiji da namiji, da wuyan gaske ka gane makwabcinka namiji bai da abu.
Amma matanka za ta fi ganewa gidan wani, gidan wani ba wadata. Kun gane ko? In ka samu mata mai rowa kuma sai ta hana. Amma in ka samu mai abu za ta ce gidan wani akwai, gidan wani a fara kai mishi, wani gidan wance a fara kai mata, gidan wance a fara kai mata. Haka ake yi. Amma sai an yi magana ku ce Allahu akbar. Daga farko ma kun ce akbar, Allah mai ganga. Allahu akbar ake cewa. Kun gane? Saboda haka daidai ne ‘yan uwanku musulmai suna cikin yunwa, suna cikin kishi, suna cikin wahala, ku bar su. Daidai ne. To wannan lokaci ku girmama su, ku taimaki abun da za ku taimake su. Kace wai me? Ya
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
Mun ji shi.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Me yasa?
وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه.
Ayya.
ضعف الطالب
Wal matsalub. Ya ayyuhan nasu, Allah ce ya ku mutane, buriba masalan, za mu buga muku misali, abun da yake nesa ya zo kusa. Misali yana sa abun da baka gane ba a buga misali sai ka gane. Innal ladhina tad'una min dunillah, irin abun da kuke bauta wanda ba Allah ba, Hubal, Lata, Manata, Uzza, kun gane, Yahusa wa Yauqa wa Nasara, ko waɗannan dodannin da kuke bauta, da wanda ban ambaci sunansu ba, da wanda kuka sassaƙa su da icce, da wanda kuka yi su da azurfa, da wanda kuka yi su da zinari, da wanda kuka yi su wato da tagulla, da wanda kuka yi su da brass, da wanda kuka yi su da laka. Allah ya ce abinda kuke bauta wanda ba Allah ba, lan ya khluqu dhubab, ba su iya halittan kuda. Duk wani gunki da yake duniya da aka kama raƙuman babban Annabi Muhammad, Da aka kama raƙuman abun nan, raƙuman na su Banu Hashim, Abrahata, ko kuma raƙuman Ƙureshawa da aka kama, abin da zan faɗa, raƙuman Ƙureshawa da aka kama, Abrahata ya danno, ya taso, ya danno daga Yaman.
Sallallahu alaihi wasallam.
A waɗansu rikici ya haɗa su da waɗansu mutane, ya je ya ce shi ma yana da Kaba. Da ya ce yana da Kaba, mutane sun san kuma kaban shi na ƙarya ne, ba kaban gaskiya ba ne. Amma kaban da Annabi Ibrahim ya gina shine kaban gaskiya, wanda duk duniya in ƙasa ta gina Kaba, ko ya fi na kaban Annabi Ibrahim kyau, ko ya fi shi tsada, ko ya fi shi kayan alatu, idan ka je in ka yi ba za a baka ladan da ake bayarwa wanda ya je ƙasar Saudi Arabia ba. Wanda ya yi sallah a masallacin ɗakin Ka'aba yana da lada 100,000. Wanda ya yi sallah a masallacin Madina yana da lada 1,000. Wanda ya yi ainihin aikin haji, ko matan da ta saka mijinta ya yi dariya, ko matan da ta saka mijinta ya yi murmushi, ya farin ciki, ya kirkire da dariya, za a ba ta ladan umra. Hakanan kina zaune a ƙasar ki Najeriya, ko a Cote d'Ivoire, ko a Ghana, ko a Togo, ko Burkina Faso, ko Kamaru, ko Chadi, ko Benin Republic, ko Lagos, ko Ekiti, ko Akure, ko Oyo, ko Ogun, ko Ondo, ko Akure, duk wanda, ko Borno, ko Maiduguri, ko ainihin Yobe, ko Adamawa, ko Taraba, ko Gombe, ko ainihin abun nan Taraba State, duk matan da ta sa mijinta ya yi dariya, ya yi murmushi, za a ba ta ladan umra. To shi Abrahata sai ya je ya yi ɗakin Ka'aba. Da ya je ya yi ɗakin Ka'aba, ɗakin Ka'aba nan su sun san ba ɗakin Ka'aba na gaske ba ne. Ya ce dole a zo a dinga yin ɗakin Ka'aba, ana bauta, ana kewaye wannan ɗakin Ka'aba. A ce a'a, Larabawa suka zauna suna maganganu, aka ce wannan ai ba magana ba ne. Ya za ka zo ka ce wai a zo a yi wannan ɗakin Ka'aba? Ai ba ɗakin Ka'aba ba ne. Ga ɗakin Ka'aba na Annabi Ibrahim, Annabi Khalilullah, badaɗin Allah, wanda yake da annabawa a ƙarƙashin shi. Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim ne, Annabi Ishaq ɗan Annabi Ibrahim ne, Annabi Yaquba jika ne, Annabi Yaquba jika, wato jikokin Annabi Ibrahim ne. Sa'annan gashi nan wannan ga menene sunan shi, wannan annabawa, jerin annabawa tsatso duk wannan mu muka sani. Sannan ka zo Abrahata kwana-kwanan nan ka zo ka ce wai kai ga Kaba. Wannan duka annabawan sun wuce, su Annabi Yusuf duk sun wuce, su Annabi Musa sun zo sun wuce, sannan ya zo ya yi Kaban nan.
Sai ya ce kawai shi ga Kaba wanda za a dinga bauta a wurin. Aka zo ya zuga mutane, tunda shine sarki kuma yana da ƙarfin mulki, ana kewaye ɗakin Kaban, ana kewaye ɗakin Kaban, ana kewaye ɗakin Kaban. Sai wani Balarabe kawai shikenan, tunda Yamal ai Larabawa ne, ai ɗan Annabi Adamu da ya kashe ɗan uwansa Yamal ya gudu. Saboda haka su kuma mutane lokacin an saka gumaka, duk da dai suna yin bautan, suna kewaye ɗakin Kaban akwai gumaka, amma suna yin tsirara, mata da miji. Za a zo tsirara ana gufura naka, gufura naka, gufura naka, gufura naka. To ana yin haka sai wani ya ce to bari mu yi maganin shi, sai je ɗauki kashi sai ya shafa a jikin Kaban da Abrahata ya yi. Da ya shafa a wurin shikenan, Abrahata gobe aka zo aka samu kashi, ga gamon kashi, an jibga kashi dim, sannan kuma ga kashi kuma an kyakyafa a Kaba. Duk wanda ya zai ce a a a a kashi kashi kashi. O daga ina aka ce daga ai daga ana ganin shi Balarabe ne, sai ya ce to mutanen Makka ne, kuma ba wai daga Makka ba ne, kawai shi ne kawai ya kirdado ne kawai shi kenan. Sai ya ce to zai zo ya rusa ɗakin Kaba. Da ya danno main point abinda nake so na cire, da ya zo da zuga da giwaye, giwa ne wanda aka musu training, kuma ya samo training nan ne daga mutanen Farisa, su suke fada da giwaye. In suna fada da Rumawa su suke fada da giwa. Giwan nan idan ya zo wannan hancin sannan da yake juya wannan, idan ka je zoo yanzu ko zoo na Plateau, in ka je ka miƙa mishi abun sha sai ya matse abun sha sai ka ga yana tsotsa giwa. In kuma ka jefa mishi kankana sai ya matse kankana ya fasa sai ka ga yana tsotsa. Ko Yankari nan in ka je zaka ga giwaye. Saboda haka to wannan hancin nan an musu training suna jin magana, kuma giwa irin na wancan lokacin suna da girma fiye da waɗannan. In ya zo sai ya cauɗa maka, in ya cauɗa maka hancin nan kawai sai ka faɗi ka mutu, sai ya taka ka. Haka ya dinga taka sahabbai fa, ya taka sahabbai ya kakkashe. In ya taka kafan kawai sai hanjin sahabi sai kaga ya fito bul, ya fito ta gefen cikinsa. Wallahi kawai sai shi Abrahata sai ya zo da ya danno da waɗannan giwaye, ina daidai wajen da wanda suka je wajen sa'ayi, wajen Safa da Marwa, ai akwai wajen ana juggling, zaka ga wani wuta green, to ta wancan gefen zaka ga in ka zo wajen ana ɗan gudu ana sassarfa ko, to daidai wajen ta baya ta can, to wajen giwayen suka kwanta. Yana zuwa sunan giwa na farko Mut, ya bata umarni, tana jin magana, sai ce mata maza je ki kada wannan ɗakin Kaban, ni ba sun shafa kaba na kashi ba. To abin da ya zo ya yi, abin da ya fara zuwa duk wannan karatu kewaye kewaye karatun da ya zo sai kama raƙumomin mutanen Ƙuraishawa. Shine sarkin ya zo ya ce musu a wannan raƙuman da ka kama ba namu ba ne, na Uzza da Manata wanda ake kawo sadaka ne, ake kawa nasu ne, in ka taba su na Allah ne nasu allolin, in ka ce mu barka da su sai mu barka da su, amma in dai kaban ne, kaban ne mai kaban kuje kaban a su kaban za su tare, zai tare kabansa. Amma wannan dabbobin na hadaya ne wanda ake yi muka kawo muke kiwo su muna yankawa kowane lokaci, don haka ka ba mu namu. In ɗakin ne ka je ka yi fada da ɗakin. Shi ne yana zuwa ya ce ma muɗin wannan maza je ki rusa wannan ɗakin Kaba. Tana zuwa tinkis tinkis tinkis, kawai sai ta yi haka na sai ta kwanta kif a ƙasa. Da ta kwanta, mai kula da giwon wanda yake ya zo ya mata yaren da zai mata, ya mata dabarun da zai mata, yadda keta yadda keta, wala ta ki tashi. Kusa abin da ya abin ban mamaki, idan in ya juya fiskanta yana kallo setin Kaba, idan ya juya fiskanta bayan ta ya koma zai kalli Kaba kuma sai ta tashi sai ta iya tafiya. Amma in za ta zo Kaba ta gaba gaba ba za ta iya zuwa ba. Ana haka kawai sai Allah ya ce wa arsala alaihim tayran ababil, sai ya turo waɗansu.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل.
Ya ce ashe baka gani ba bi asabil fil yadda Ubangiji ya aikata da ma'abota giwa ba.
ألم يجعل كيدهم في تضليل.
Ashe bai sanya wato kaidinsu a cikin bata ba.
فأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Ya aiko musu wato ɗairan ababil, waɗansu tsuntsaye ne, wato garke-garke ko kuma wato tawaga-tawaga ko sahu-sahu. Ya aiko musu waɗannan da ainihin gashashen biliki na jahannama.
ترميهم بجهارة من سجيل فجعلهم كأصف مأكول.
Min sijil. To ku bari in mun zo sura za ku sha karatu a wajen. Za mu buɗe da tarihi. Ga tarihi, mu kawo tarihi, mu kawo karatu, mu kawo kuma mu ko da shike na ba da tarihin shi wannan. Shi Abrahata na kawo yadda aka fara renon shi, daga inda ya fito, da nasaban shi, da garin da ya fito. Wannan Kaba da na baku tarihin nan, akwai wani mutum ma wanda manzon Allah ya ce zai fito a gefen Habasha, zai zo ya rusa ɗakin Kaban. Ya ce wannan mutumin afalaja aswada, ya ce mutumin baƙi ne wuluk, kuma kafan shi gwame ne. Sannan kuma ya ce kafan shi ina inda tafin kafa yake takawa, mutane yake takawa, to shi ba tafin kafa ba ne yake takawa, gefen wajen kusan kamar idon sawu shine zai kwanta, yana kwance yana takawa. Sannan yana da haƙwara, haƙwaran shi ko haƙwaran shi ba gibi ba ne, kuma ba wushiriya ba ne, yayi tazara tazara ko ina. Haka siffan shi manzon Allah yake yi. Suka ce sahabbai da yana faɗan siffan shi suka ce ka annaka tarahu, wato kamar muna ganin shi. Kuma yana da faɗin baya, yana da faɗin ƙirji, kuma yana da wani katon guduma. Sannan yana da mabiya wanda za su zo, amma daga Afirka zai bullo. Afirka ba mu san wani ƙasa ba, tunda an raba Habashin, an raba ta Ethiopia Habasha ne. In mun zo na yi wani karatu, na yi lecture, na fayyace inda Habashan da da kuma Habashan yanzu, na fayyace ta. To saboda haka wannan Ka'aban mu yi ƙoƙari wanda Allah ya bashi ya je ya ziyarta ɗakin Allah. Idan baka je ba, Allah bai baka ba, babu hukunci a kanka. Ko Makka, aikin Makka sai wanda Allah ya bashi. Kamar ne yanzu kana da kuɗi ka ci nama, in baka da kuɗi ka ci wake, miya da wake shine nama ba ko ba gaba. Wake ma yanzu yayi tsada a rama ya ce. Mudu ɗaya nawa?
Da bakwai.
Ɗari nawa?
1700.
1700. Allah ya kawo mana sauƙi a Najeriya. Allah ya mana albarka. Mudun shinkafa nawa? 2200. Allah ya kawo mana sauƙi a Najeriya. Masara mudu nawa? Don Allah mata, don Allah na roƙe ku, don Allah, don Allah ku ji tausayin mazajenku. Don Allah ku ji tausayin mazajenku, don Allah. Kar mata ba kawo mata ainihin wato kayan cece ba na azumi ta dinga damuwa. Don Allah. Ko ƴar tsululu ne ya soyo miki, masha Allah.
Insha Allah.
Eh. Allah ya muku albarka. Sai Allah ya ce to waɗannan gumaka da muka baku labari, lam innal ladhina tad'una min dunillah, waɗanda kuke bauta, tad'una shine ta'ul muqattab, ga mutane a gaba, iya'ul muqattab wato ana ba da labari, amma gani ga ku shine sai in ce tad'una. Ina fata an gane. Abun da kuke bauta wanda ba Allah ba, lan yakhluqu dhubab, ba ku iya halittar kuda. Wannan kuda da muka faɗa baiwansa da Allah ya mishi ga sauri. Yanzu zaka kashe sauro, zaka kashe kuda, sai ka riga kashe sauro kafin ka kashe kuda. In kaga kuda baka kashe shi da wuri, ka kashe shi da wuri, to ko ya sha wani abu mai zaki yayi nauyi, ko kuma wani abu ya same shi, amma in yana cikin jin ƙarfin shi fit zai yi. To shine Allah yake cewa idan ka aje zuma, ko ka aje sukari, ko ka aje abarba pineapple, ko wata milo, ko shuga milo, in ka aje shi ai kuda yana iya zuwa. Ko ki aje shayi, ko ki dama fura, ko nono ki aje, ai kuda yana iya zuwa sai yayi bit sai taba sai gudu. To mutanen Qurayshawa suna shafa ma gunki zuma a jiki, Su shafa mishi zafaran a jiki, zafaran don zuman gunkin ɗin yayi ƙanshi, shine Allah. Su suka sassaƙa. In an shafa mishi zafaran, Allah ya kasa shafa zuma turare da kansa, an shafa masa, shine Allah. Idan gobara zai zo, Allah kuma zai iya gudu ba. Ai shi yasa wani sahabi cikin sahabbai sai yayi abun nan, yayi tuwon, ya kirba dabino kamar yadda ake kirba kaula, abun nan menene, kalwa ko kalwa wanda ake yin daddawa. Da ya kirba shi sai ya cire ƙwallon dabino, sai ya zama tuwon dabino. To sai yayi mutum mutumi, amma yayi na Allah, Allahn tuwon dabino. Sai ya ce to zan yi tafiya bayan Allah ya bushe. Sai ya ce to zan yi tafiya Allah. Ya sa ta a jaka yana tafiya. Allah ka bani sa'a. Ana tafiya, ana tafiya, zafin rana, ishin ruwa, yunwa ya dame shi. Ya haka ya haka ya ce Allah ka yi haƙuri, Allah ka yi haƙuri, wallahi Allah ni zan ɗan ɓalle hannunka, Allah ka yi haƙuri da Allah. Yana magana ne? Baya magana. To yanzu kaman Allah gunki ya ce masa to balla ba komai. Ya mana haba arama haba. Arama zai birgita min karatu ne. Sai kawai ya balla, ya balla, ya balla, kawai sai cinye hannu, ya cinye hannun Allah. Ya cinye, ana nan, ana nan, ana nan, tafiya ya yi tafiya. Kusan ku kuna ni'ima yanzu, ka hau mota Model F ko ka hau Sienna bus ko ka hau luxurious bus, ga wanda yake da kuɗi ya hau jirgin sama, ga wanda yake kuɗi ya hau private car ɗinsa ya yi tafiya, nan da nan ya je garin da zai je. Amma mutanen da dabba mai sauri in akwai ba sahara a yi da doki. Dokin nan yanzu ka hau ba sifirin fa. Yawan hawa mace doki za ta hau. Yanzu a nan a cikin kunnan kaf a taron nan, in dai ba a ran sallah ba, ba yarinyar da ta taba hawan doki. Ko akwai? Kuna cikin ni'ima don Allah.
Ya baba.
Baba, ki taba hawa? Ga baba ta taba hawan doki. Allah ya mata albarka. O meeɗi wa'ugo puccu. Ta taba hawan doki. Yanzu duk taron nan kaga baba ne tace ita ta taba hawa. To amma baba, ai in ka duba old school ne, zaka duba shekara akalla hawan dokin da ta yi, akalla ba zai kasa shekara, baba, akalla zai kai shekara 30 ko 20. Ya fi ko?
Old school.
Tun aure. Yanzu zai kai shekara nawa? A takbir.
Allahu akbar.
Zai kai shekara nawa? Saboda masu airtime suna jin mu, zai kai shekara nawa? 40? Shekara nawa? Zai kai 50? To ta ce ta hau doki shekara
Ya fi 50.
54. To ta hau doki tun ba a haife mu ba. To yanzu ku mata, yanzu mace, kai bari ku ji wani abu. Yanzu idan kana da mata guda uku, akwai matan da akan zaman gaba wallahi za a yi fada da ita.
Gaban mota.
A gaban mota. Ita ta fi so in miji ya zo ya kunna mota, ita ta fi so ta zo ta zauna a gaban mota. To zaman gaban mota a musulunci, in kin zauna a gaban mota ba a son kalle-kalle. Abin da zaki yi in kina zama a gaban mota, ki kalli gaban inda ake tafiya, ko kuma ki dinga kallon gemu mai gida. Amma kar kina zaune a gaban mota kina tafiya kuma ki kalli wanda ki ce, "A wane ne wannan da ɗan dogon baki haka? A wane ne haka nan kafan shi da faso?" Dan Allah, kina mota har ki ga kafan mutum da faso? Wannan ba daidai ba ne. Kuma kai ma idan ka ɗauki matanka a mota, to karka, ko ka ga waɗansu a gefe, karka kalle su. Ko da akwai 'yan mata ta gefe, kawai ka tsaya haka. In ta ce ga wata tan, ka ce ban ga kowa ba, ke nake gani golden. Ce ruhin soyayya na, ya farin ciki, ya kyale-kyale, ya dalman soyayya, ya turmin soyayya, ya adakan soyayya, ya kuli-kulin soyayya. Allah muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Jami'an soja, Allah kai musu albarka. Jami'an 'yan sanda, Allah kai musu albarka.
Jami'an immigration, Allah kai musu albarka. Civil defense, Allah kai musu albarka. DSS, Allah kai musu albarka. NDLEA, Nigeria Drugs, Allah kai musu albarka. Custom Service, Allah kai musu albarka. Prison Service, Allah kai musu albarka. 'Yan jaridunmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. 'Yan media, Allah kai musu albarka. Sarakuna, Allah kai musu albarka. Matan aure, Allah ya muku albarka. Zawarawa, Allah ya muku albarka. 'Yan mata, Allah ya muku albarka. Samari, Allah ya muku albarka. Matasa, Allah ya muku albarka. Masu aure, sati mai zuwa, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Aure a cikin azumi akwai daɗi. Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe. 'Yan union, Allah ya muku albarka. 'Yan agaji, Allah ya muku albarka. 'Yan vigilante, Allah ya muku albarka. 'Yan labor, Allah ya muku albarka. Maharba suka ce ba ma musu addu'a, Allah ya muku albarka.